Muna siyan wata ₦30, biyu 50, akwai ta 20 20, akwai kuma ta 15 5. Mu dai masu sha, mu dai fatan kawai Allah ya sa mu daina.
Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a nahiyar Afirka sun ƙaddamar da wani rahoto da ya bincike akan yadda ake sa haraji akan taba sigari a nahiyar. Rahoton da ya danganta yawan shan taba sigari da arhar take yi a ƙasashe masu tasowa, inda kamfanin taba sigari ke haɗa kai baki guda da shugabannin ƙasashen nahiyar wajen ƙin ya sanya haraji da ya dace akan taba sigari. Binciken ya gano cewa wannan na sanya tabar wiwi arha, inda matasa da yawa ke ƙara rungumar shan taba, a gefe guda kuma tana illa sosai akan lafiyar jama'a. Auwal Musa Rafsanjani, babban darakta a ƙungiyar CISLAC, na cikin waɗanda suka gudanar da binciken da haɗin gwiwa da ƙungiyar tabbatar da adalci a sanya haraji da ke Nairobin ƙasar Kenya.
Wannan rahoto ya bayyana wa ƙasashen Afirka, shugabannin Afirka da kuma 'yan Afirka kan illar wato shan sigari da tabar aljanu, wiwi kenan, da sauransu. Kuma ya nuna mana inda kamfaninnukan da suke hada-hadar taba sigari, yadda suke gujewa haraji, yadda suke amfani da kamfaninnukan su don su sace kuɗin ƙasa, su haɗa baki da marasa imani shugabannin ƙasashe a Afirka a ɗibi kuɗaɗe a tafi. Kuma ya nuna mana yadda da dama wato manoma ake zaluntar su. Kamfaninnukan da suke sa su su yi noman wannan ganyen wiwi da ƙwaya, I mean wiwi da taba, ba sa biyan su irin abin da yake ya dace a ce sun biya su. Saboda haka mu muna ga cewa dole ne shugabanninmu su tashi tsaye su ɗau matakai akan yadda za su kare lafiyar al'ummar jama'a, musamman inda rashin kulawa da lafiya take a Najeriya da Afirka da sauransu. Ba tun da za a bar 'yan ƙasa ana la'anta su ba tare da an kula da lafiyarsu ba.
Wani bincike ya bayyana akalla ana samun matasa miliyan 53 a nahiyar Afirka da ke ta'ammali da taba sigari, baya ga 'yan mata da yawan ya kai kimanin miliyan 8 waɗanda su ma ke habzi da waccan taba ta sigari. Wasu daga cikin matasan sun bayyana irin yadda taba sigarin ke musu riko, sun kuma bayyana ra'ayinsu kan wannan rahoton.
Haraji ba zai sa a daina shan sigari ba, saboda da in ka duba ai ana sayar ta da biyu ₦5 ne, ta zama ₦5 ba a daina ba, ta zama ₦10 ba a daina ba, na har akwai wacce ake sayarwa ₦50. Don haka wani haraji ko wani ɗaukar wani abu ba zai sa a daina shan sigari a Najeriya ba, ni a iya
Ai am kai a karan kanka, idan aka yi wannan ƙari zai sa hakan ka daina sha?
A gaskiya sai Allah ne zan daina sa.
Amma ni abin da nake gani, wannan sigarin fa ko nawa suka sata, in ₦1,000 ɗaya aka sata, wallahi wasu masu shafe sun siya. Ni dai a nawa tunanin kenan.
To amma kana ciki?
Ga a ni bana ciki in ta kai ₦1,000.
Kenan kai tsadar zai iya sawa ka daina sha?
Zai iya sa in daina.
Eh to, ni gaskiya a gani na matakin kamar zai ɗan ba da wata gudunmuwa ta raguwar hakan, amma fa ba zai hana mutane sha ba fi sabilillahi. Na sani saboda yanda ni ina sha, na san yanda take kama mutane kuma. Amma dai gaskiya wannan za a rage, amma ba zai kai yanda suke tunani ba. Ba wai shan ya kamata a ce irin ta wannan hanyoyin za a hana mutane ba. Kawai abin da nake tunani, yaya za a mutane su zama masu ilimi, su san cewar wannan abun cuta ne. Ni ta nan ina tunanin kamar ta hanyar ilimi abun zai fi sauƙin denawa akan.
Cikin ƙasashen da ke kan gaba wajen ta'ammali da taba sigari a nahiyar Afirka sun haɗa da Lesotho, wanda ke da kaso 26.7 waɗanda ke ta'ammali da sigari, sai kuma ƙasar South Africa da ke da kaso 23.4, sai Najeriya mai kaso 8, wadda ita ce ta kasance ta biyun ƙarshe a yawan al'ummar da ke ta'ammali da taba sigari a nahiyar Afirka. Ibrahim Salisu Nasir, Mikiya TV, daga Kano a Najeriya.